Bari in ba mu labari na. Wancan shekara na kasance ina bibiyar wani abu, babban abu ne a rayuwata, wanda idan na samu zan ji daɗi sosai. Abu ne da na yi addu'a kai, masoya sun yi min addu'a kai, iyaye, 'yan uwa, dangi, abokan arziki an yi min addu'a kai. Taka na jira wannan abin tsawon kusan shekara muna jira. Ranar da labari ya kai gare ni cewa ga abu ya zo, an samu nasara, abin da ake nema Allah ya bayar. Ina samun wannan labarin kurum na ɗau waya. Bari in kira mahaifiyata na ba da labari. Na buga wa mahaifiyata waya. Ba na samunta a waya. Me ke faruwa? Bari in kira yayana. Na kira shi, shiru, ba na samun shi. Bari in kira sistana. Na kira ta, shiru. Bari in kira Habibti. Na kira ta, shiru. Ban samun ko wanda zan ba wannan labarin. Duk mutanen da nake begen in ba su labarin ya zamto na samu jin daɗi a zuciyata, gaba ɗaya ban samu kowa ba. Tare da cewa ranar farin ciki ne a gare ni, amma gaba ɗaya sai na ji na rasa me ke yi min daɗi. Takaici ya cike min zuciyata. Na samu labari mai daɗi, amma mutanen da nake son na yi sharing wannan labarin da su, mutanen da nake sa ran za su taya ni murna, ban same su a ko'ina ba. Wannan ya bari jin daɗina ya yi kasa sosai. Mutum sai mutum. Idan mutum ya samu wani alkhairi a rayuwarsa, so tari yana nema da wa zan mori wannan rayuwar.